Littafin Rufaffiyar Zuciya, kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kin yi sallah ki dawo ki sanar da ni dalilin da yasa kika shigo min cikin bedroom cikin dare. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Ƙarasa fita ta yi tana maimaita kalman shi cikin ranta. Tana fita ta sauke ajiyar zuciya haɗi da dafa ƙirjinta ta ce, "Yaya Afan yana nufin tuhuma ta zai yi? Wai ma yaushe zan gama jin ɗumin jikin shi? Bayan shi ne ya riƙe ni amma ya ƙi yarda da haka saboda miskilancin shi." Shi ko Dam tashi yayi zaune ya dafa kanshi yana tuhumar kanshi, meye wannan? Ya aka yi haka ta faru? Wani irin takaici yake ji. A fili ya ce, "Yau ni ne tare da mace akan bed ɗaya kuma rungume? Kai, gaskiya gaskiya ina akwai abin da ke shirin faruwa da ni." Tashi ya yi fuskar nan tashi a matuƙar ɗaure ya shiga toilet, sai da ya yi wanka sannan ya fita. Alwala ya nufi masallaci. Cikin sanyin jiki Kausar ta fito kicin ta nufa, doya ta fere ta ɗaura, sannan ta fito ta nufi bedroom ɗin shi. Cikin sauri ta gyara mai shi tsaf sannan ta fito kicin ta koma. Lokacin doyar ta hau, lokacin doyar ta ɗauka, kunun gyaɗa ta ɗaura. Cikin lokaci kaɗan ta gama, sannan ta fara fasa ƙwai, ta fara suyan doyar. Cikin nutsuwa take yin komai. Ta haɗa mishi nashi, ta ɗauka ta kai masa ɗakinsa, amma ta san ba lallai ba ne ya ci. Har lokacin har cikin bedroom ta kai mai, sannan ta koma ta ɗauki nata ta nufi bedroom ɗinta. Wanka ta fara yi cikin sauri saboda lecture ɗinta na safe ne. Bata ɗau lokaci ba wajen shiryawa. Bayan ta gama ta zauna wajen yin breakfast. Shi ma cikin sauri a gaggauce ya fito falo riƙe da bag ɗinta. Bedroom ɗin Don ta nufa, amma cikin mamaki bai dawo ba tun da ya fita masallaci. Cikin damuwa ta zauna kan sofa tana mai addu'ar Allah ya sa ya shigo yanzu. Cikin minti 15 da zamanta ya shigo. Kallon ta yayi cikin ranshi ya ce, "Lallai yarinyar nan." Jin sautin muryanta tana gaida shi ya san tana cikin bedroom ɗin. Ko kallon ta bai yi ba ya nufa bakin bed ɗin shi ya zauna, wayar shi ya ɗauko ya fara latsawa. Ajiyar zuciya Kausar ta sauke cikin saƙa ta ce, "Yaya, zan tafi school, na kusa makara da lecture na." Kamar ba zai magana ba zuwa can ya ce, "Idan kin faɗa min dalilin da yasa kika shigo min cikin bedroom ɗina sai ki tafi." Cikin wani irin yanayi ta ce, "Na zo na kawo maka Lipton ne, sai na ga baka da lafiya." Kwanciya yayi ya lumshe idanun shi sannan ya ce, "Tunda ba za ki faɗa ba gaskiya ba, tashi ki bani guri. Ai kin san bana cin abin da duk wata ƴa mace ta dafa, don haka wannan ba shine dalilin ki ba. Ki koma bedroom ɗinki, bana buƙatar wata magana kuma." Ajiyar zuciya Don ya sauke, idanun shi a lumshe tuno surar jikin Kausar ya shiga yi, sai kuma ya yi saurin jan tsaki. Tashi yayi ya shiga toilet, wanka yayi ya fito cikin sauri ya shirya cikin ƙananun kaya. Sosai ya yi matuƙar kyau. Key ɗin motar shi ya ɗauka ya fito. Cikin bedroom ɗin Kausar ya nufa. Zaune take ta yi tagumi, duk takaici ya ishe ta. Cikin yanayin miskilancin shi ya ce, "Idan kin gama kukan ki taso mu tafi, ki ɗauko key ɗin motar ki." Yana gama faɗar haka ya juya. Jin wannan furucin nashi ya sa Kausar jinjinawa irin sanyin jiki a ranta. Cikin sauti ta ɗauki bag ɗinta da key ɗin ta fita. Yana gaba tana bin shi a baya. Kusan tare suka fita jikin motar shi. Ganin cikin girmamawa ma'aikatan gidan suka fara gaida su. Hannu ya miƙa mata, fuskar shi a tamke. Ganin tana kallon shi ya sa cikin faɗa ya ce, "Ki bani key ɗin motar ki." Miƙa mishi kai cikin sauri ta ce, "Ikon Allah, na san gaibu ne." Ɗaya daga cikin ma'aikatan ne ya ce, "Ka shiga wancan motar ka bi mu a baya, ko kuma na samar muku, ko kuma Sanar da ku daga yau ku ne masu tsaron lafiyarta, kuma na ce komai ƙanƙantar abu a dinga faɗa min. To, a sanar da ni. Maza ku shiga mota mu je. Kallonta ya yi alamar ta shiga ciki, babu ƙwari ta shiga, shi ma shiga ya direba ya tada mota. Motoci huɗu ta security sai tashi sai ta Kausar. Security ɗaya na gaba, ɗaya na baya. Suna shiga cikin harabar school ɗin, idanun jama'a gaba ɗaya ya dawo kansu. Cikin sanyin jiki Kausar ta fito a daidai lokacin da Amira ta zo wucewa. Kallonta ta sake yi saboda bata yi tunanin dawowarta cikin makarantar nan ba. A hankali Don ya fita daga cikin mota, kuɗi ya miƙa mata. Cikin sanyin maganar shi na miskilanci ya ce, "Kar ki fasa yin abin da kika ga dama, ni kuma ba zan fasa yin hukunci ba." Kallon security ɗin ta yi ta ce, "Kar duk namijin da kuka gani ya zo kusa da ita, na ba ku umarnin ku yi mai mugun duka, ko ɗan gidan uban waye ne." Yana gama faɗar haka ya koma cikin mota, direba ya ja suka bar wajen a tare. Motar security ɗaya. Kallon security ɗin Kausar ta yi, cikin zuciyarta ta ce, "Ina ma amfanin waɗannan abun, sai ka ce wata mara gaskiya, a haɗa ni da waɗansu ƙatti wanda ko alamar imani babu su a ransu." Jin ihun Amina da sauran ƙawayenta ya sa Kausar juyawa. Cikin farin ciki suka rungume juna. Amina da ƙawayenta suna tafe suna yi musu kallon banza. Ganin haka ya sa Amina ta ce, "Wai har na fara kallon ƙyallin amarci a fuskanki. Gaskiya gara da mijinki ya maida ki kusa da shi, kin ga ya samu cikakkiyar kulawa." Dariya suka yi sake dukkansu cikin mugun baƙin ciki da razanar abin da kunnuwanta suka ji. Ta yo gunsu tana huci ta ce, "Ke Amina, wace banza magana kike yi? Kina nufin wai Don ɗina shine mijin Kausar?" Murmushi Amina ta yi ta ce, "Gyara maganar ki, Don ɗin Kausar zaki ce, ba naki ba, don ya zama mallakin Kausar ita kaɗai. Don haka ki sa ma kanki lafiya." Cikin zafin rai ta shaƙo wuyan hijab ɗin Amina. Wata irin tsawa ɗaya daga cikin security ɗin ya ce, "Idan baki sake ta ba, sai na miki muguwar duka ko ɓaɓɓalla ki. Ki kiyaye ni, ko kallon maza zai ƙara ma ƙawar matar boss, wallahi sai na ɓaɓɓalla ki." Wani irin mugun tsoro ya kama Amira saboda ta ga babu alamar wasa cikin idanun shi. Sakinta ta yi ta bar gurin cikin takaici da mugun baƙin ciki. Su ma su Kausar tafiya ɗaukar lecture suka yi, suna tafiya suna hira. Bayan sun fito suka nemi guri suka zauna. Kallon Kausar Amina ta yi ta ce, "Kausar, ki dage wajen janyo hankalin mijinki. Mace za ta iya sauya ra'ayin mijinta. Kar ki bari wata ta raba ki da mijinki, kin ji?" Ajiyar zuciya Kausar ta yi ta sauke, sannan ta ce, "Zan yi komai don ganin na saka Yaya Afan cikin farin ciki, amma ina jin tsoron randa za mu shaƙu ya nemi haƙƙin shi a gona. Ta ya zan iya fahimtar da shi idan ya san abin da na san abin da ba zai yiwu ba kenan. Na san abin da zai yi tunƙaho da shi a daren farko tarayyata da shi. Amina, ya zan yi?" Wasu hawaye masu zafi suka shiga gangarowa daga idanunta. Cikin tausayin aminiyanta ta ce, "Kada wannan ya saka ki kasa janyo hankalin Don zuwa kanki. Mu dage da addu'a, insha Allah kafin zuwa lokacin gaskiya za ta bayyana. Idan ma bata bayyana ba, Allah zai sa ya fahimce ki. Kar ki sare, Allah ya sani cutar da ke aka yi, kuma ba zai bari ki wulaƙanta ba. Mu dage da addu'a, insha Allah komai zai zo cikin sauƙi. Sannan kar ki ga ba a yi hidimar bikin ku ba, ki ba mijinki kulawa. Wannan wani abu ne da ya zama al'adunmu na aure da ya riga ya ɗoru, kuma kin zama halak a gurin shi, shi ma ya zama halak a gurin ki. Ki dage Kausar, Allah ya baki irin namiji da kowace mace take so.
Ki kula da yadda yanayin shi yake. Kin fi kowa sanin Yaya Don, tare kuke da shi tsawon shekaru. Dan Allah ki kula aminiyata, ki ajiye komai ki ba mijinki kulawa, sannan ki dinga jawo hankalin shi akan mahaifiyar shi. Bai kamata ya guje ta ba duk da cewa ta kore shi, saboda uwa uwa ce, ba abun wasa ba ce. Murmushi Kausar ta yi saboda ta ji daɗin wannan shawarin da Amina ta bata. Shi ko Don daga nan ofis ya wuce, yana shiga ya tadda wasu na jiran shi. Sai da ya sha ruwan tea sannan ya ba da umarnin su shigo. Wani dattijo ne da wani matashin saurayi. Umarnin zama ya ba su sannan ya ce yana sauraron su. Cikin matuƙar damuwa wannan dattijo ya ce, "Don Allah yallaɓai ka taimake mu, wasu ne suke son cinye mana dukiya. Sun sayi kamfani na amma sun hana ni kuɗin. Wata kwangila suka amsa za su yi a gurin, suka matsa min sai na sayar musu. Ganin idan ban sayar musu ba zan iya rasa duka, shine na sayar musu. Amma shiru, idan na je gurin su ba su ma bari a bar ni na shiga. Dan Allah yallaɓai, idan babu wannan kamfanin ba mu san ya za mu yi ba." Pen ɗin hannun shi ya ajiye saman fefa da yake rubutu. Bayan shi ya ce, "Ka san sunayensu da gurin da suke?" Ɗaga kai yayi ya ce, "Alhaji Sambo da Alhaji Bala." "Alhaji Sambo?" Don ya sake maimaita sunan. Sallamar su yayi bayan sun bar lambar wayansu da adireshin ɗinsu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Dama ina jira ranar da wani zai kawo mana ƙarar Alhaji Sambo." Ta yi kenan. Da fara taku kenan. Ta yi kenan. Ni na ku faɗan Bello. Na gode sosai. Yaron Bini Hamza. Yau ne aka taho da amaryan Don daga Sudan, wato Siyama, cikin gidan shi na Kaduna. Babban gida ne mai ɗauke da part biyu, kowanne ɓangare ka shiga sai ka ji kamar kar ka fito saboda tsaruwar shi da kayan more rayuwa da ke cikin harabar gidan. Kanta abin kallo ne. Kowane part yana ɗauke da babban falo sai four bedroom, daga ciki ma wani falo ne madaidaici mai ɗauke da two bedroom, sai ma mai ɗaya bedroom da ƙaramin falo. Duk yadda zan maka bayanin gidan nan ya wuce haka. Cikin shagwaɓa Siyama ta ce, "Umma," wato ƙanwar mahaifiyarta, ta kalli, "yanzu har 8 PM fa amma ban ga Don ba." Tada baki Hajiya Saratu ta yi ta ce, "Aiko ba za ki gani Don a yau ba, saboda an ce wai yana wajen aikin shi, ba zai samu zuwa ba sai nan da wasu kwanaki saboda rashin darajar ki. Amma a ce an kawo maka amarya, ai kowane irin aiki ne za ka samu, za ka nemi hutu ai." Wani irin baƙin ciki Siyama ta ji, cikin fusata ta ce, "Kenan ni kaɗai zan zauna idan kuka tafi gobe? Me nufin Don a kaina? To wallahi yadda ya sa ni baƙin ciki shi ma sai na saka shi komin daren daɗewa," ta faɗa. Hajiya Saratu ta ce, "Kwantar da hankalinki ‘yata, an yi babu inda zani, ina nan. Kin ga dama mijina ya rasu, yarana guda biyu na taho da su gidan nan. Ya yawa da zaki zauna ke ɗaya, duk da cewa wancan idan ta zo." Ƙasaita Siyama ta yi tana faɗin, "Wace ce za ta zo?" Cikin ɗan daburcewa da nadamar suɓutar bakinta ta ce, "A'a, wace kuma? Kin ga zancen zuci nake ya fito fili. Kin san mu yanzu ba a raba mu da yawan tunani." Kallon Siyama ta yi sannan ta sake cewa, "Amma gaskiya Umma, zaman ki a nan gidan bai yi ba. Ta yaya za ki zauna a gidana kuma har da yaranki? Gaskiya a'a." Salati Hajiya Saratu ta saka haɗi da riƙe baki sannan ta ce, "Amma ban san baki da tunani ba sai yau. Amma na san kina sane da ɗimbin dukiyar da Abban yake da shi ko? Kina tunanin wa'innan mariƙan nashi dan Allah suke zaune da shi?
To idan wani ki bai zo ba ya zauna da ke ba, to su za su kawo nasu su ci dukiyan kuma kina gani. Cikin ƙasa da murya take mata magana a kunne kamar suna tare da wani. Dariya Siyama ta sake haɗi da tashewa. Ayye, gaskiya Umma na gane, ki zaɓi duk faɗin da kike so ki zauna a gidan nan. Ci gaba tattaunawa yadda za su gudanar da aikin nasu na sharri suka yi. Ni ko ɗan Bello na ce, to ai kenan. Gaskiya Alhaji, zuciyata ta kasa natsuwa da wannan auren na Afan. Ba na zargin Alhaji Umar, amma matar shi ban yarda da ita ba. Idan ba su cutar da Afan ba, to za su cutar da Kausar. Ita da kanta Siyama na lura ba ta da kirki. Gaskiya ka raba auren Kausar da Afan, saboda na lura Hajiya Bilkisu tana ganin kamar dan dukiyar Afan muka bashi auren Kausar. Sannan har yanzu ita Siyama bata san Afan yana da wata matar ba. Wani irin kallo ya yi mata sannan ya ce, duk wanda zai ce dan dukiyar Don na bashi auren Kausar ya je ta faɗa. Sannan duk wani mai nufin wani da sharri, Allah baya bacci, shine mai kare wanda aka zalunta. Don haka kar ki sake zuwa min da wannan maganar auren Don da Kausar mutuka raba. Idan za ki bi ‘yarki da addu'a to ki bi ta, idan kuma za ki tsaya tsegumi da munafurci ne kuma to Allah ya ba da sa'a. Daga haka barista ya fita ya bar falon. Kiran wayar Don ya yi suka yi magana sannan ya shiga motar shi ya fita. Kimanin kwanaki 6 kenan da dawowar amarya Siyama, amma Don bai taka hanyar Kaduna ba. Cikin takunsa na isa, Don ya fito daga bedroom ɗin shi cikin shirin fita ofis, hannun shi riƙe da bag ɗin system ɗin shi. Cikin sanyin jiki Kausar da ke jiran fitowar shi tun ɗazu, dan yanzu idan har yana nan ba ta shiga bedroom ɗin shi tun wannan ranar abin da ya faru. Sai girmamawa ta ce, barka da fitowa yaya. Gaba ya yi har sai da ya kai bakin ƙofa ya ce, da yaushe kike da lecture yau? Cikin sanyin murya ta ce, 9 zuwa 11. Jinjina kai yayi sannan ya ce, yau zan zo na kai ki, ina so ki haɗa min dinner kamar na mutum shida. Akwai kuɗi cikin bedroom ɗin, ki ɗauka ki bawa Tabawa ta sayo miki abubuwan da ba za a rasa ba. Kin ji ko? Ba ko ki min shirme. Bai jira mai za ta ce ba ya ida ta fita. Murmushi ta yi sannan ta nufi bedroom ɗin nashi. Don yana isa ofis babu jimawa ya fito yana kallon agogon hannun shi. Cikin sauri aka buɗe mishi mota ya shiga. Kallon direba yayi ya ce, yi maza na kusa makara, wajen taron nan zaka kai ni. Daga haka bai sake cewa komai ba. Suna isa biyu daga cikin security ɗin shi suka bi bayan shi. Yana shiga dakatar da su daga ƙofa yayi. Taron manyan attajirai ne masu ji da kansu, matasa da dattijai, ciki har da su Alhaji Sambo. Kowa ya bi Don da kallo saboda sun ga baƙuwar fuska a cikinsu. Komawa kowa ya tashi ya gabatar da kanshi kamar yadda suka saba. Gaba ɗayansu kallon Don suka yi. Sunan shi, suna son sanin sunan shi ba tare da ya tashi ba. Cikin harshen Turanci ya ce, sunana Don Ibrahim. Jin sunan shi ya sa wasu daga cikin suka maimaita. Buɗe system ɗin shi ya yi yana nuna irin aikin shi. Yana zuwa kan Don ya juya musu system ɗin shi. Mamakin kowa ya shiga yi, domin irin aikin da suka daɗe suna nema ne ba su samu ba, amma sun samu mai yi. Tura su Alhaji Ismail, ɗaya daga cikin manyan baƙin, ya ce, Don, kana da alaƙa da marigayi Alhaji Ismail ne? Kallon shi Don ya yi sannan ya ce, a'a, asali ma tarihin shi na ɗaya daga cikin manyan 'yan kwangila, sannan ina ji ina so na yi aiki Tamkar nashi, kamar da yadda yake nashi, saboda shi ɗin abun koyi na ne. Tuni wajen ya ɗauki tafi. Ɗaukacin gurin masoyan marigayi Alhaji Ismail ne, wasunsu kuma maƙiyan shi ne, kamar dai su Alhaji Sambo. Sun yi tafi ne kawai saboda kar hankali ya dawo kansu. Cikin jin daɗi baƙin suka ce, "Yallaɓai Don, kai ne za mu ba ma wannan kwangilar. Idan an gama akwai wasu za a samu kaso na kimanin naira miliyan 100, sai mu ƙarashe sauran maganar daga baya." Daga nan taro ya tashi. Tabbas yau Don ya ji wani farin ciki, ba wai don dukiyar da za a bashi ba, sai don yadda ya ga su Alhaji Sambo sun ruɗe. To ai kenan, ni ma ɗan Bello duka duka a nan zan dakata. Na gode sosai. Sannan kuma littafi na kasuwa ya fita mai suna Kabir da kuma Ba So a Raina da kuma Dangin Juna. Na gode sosai. Ni na ɗan Bello, yaron Bini Hamza. Namba na kamar haka domin shiga group. Na gode sosai. 070 36 080 130. Na gode sosai. Ni na ɗan Bello.